الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 26 ga watan 8 watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Qari'ah. Suratul Qari'ati summiyat hadhihi as-sura bi suratul Qari'ah limuftatahiha biha, saboda farawanta da al-Qari'ah. Fi qawlihi ta'ala al-Qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. وردت تسميتها بهذا الاسم. Kiranta da wannan suna ya zo fi hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala nazalat suratul qari'ati bi Makkah. انظر الدر شافينا على جزئنا تقوس شافينا 605. Suratul Qari'a kaman yadda aka ji Makkiyya. Wa hiya 11 aya. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take karantarwa, fa hiya lil wa'azi. Sura ta wa'azi ce, gargaɗi, wata khawifi da tsoratarwa. Duk mai hankalin da ya tsaya yi tadabburin irin waɗannan kalmomi da aka buɗe su, to hankalinsa zai tashi, musamman wanda ya taɓa tashin hankali, ya taɓa jin kaɗuwa da tashin hankali. Wata khawifi bi ahwalil qiyama, da tsoratarwa abubuwan ban tsoro na ranar tsayuwa. Ana tsaye Za a ga abun da za a gani, za kuma a ji abun da za a ji. Wal hadd, suran cikin manya banda wa'azi, banda tsoratarwa, akwai jan hankali ga masu hankali lil qiyami bi amali ta'ati, da tsayuwa da ayyukan ta'a na koyaushe, ballanta ne ayyukan ɗa'a na munasabatu. Ce munasaba, watan azumi ya zo, mutum ya tafi umra, aikin hajji, munasaba yau ranar Juma'a, in ma bai je aiki yau Arfa. Wa'innan munasabatu ya dace ɗan adam yana riƙe da su, yana cin gajiyarsu. Tantance lokacin da ake samu. Ai yanzu kaga mutane sun san goman ƙarshe na Ramadan ana samun kuɗi. Suna kuma neman su a lokaci, musamman teloli da masu yadi, ana ciniki lokaci. To amma kaga an san ana samun kuɗi, ba a fai sanin ana samun lada ba. Kaga tela goman gaba ɗaya ke zama, shi kuma wancan 21 yake nema, da uku da biyar da bakwai. So da kanan sura tana kwaɗaitar da mai hankali lil qiyami bi amali ta'ati litathqilil mizani, don ya samu ya nauyaya mizani, ya nauyaya mizani yawmal hisab, mizaninsa da za a auna masa ya nemi ya ga ainihin ya nauyaya. Surar ya buɗe baka bada'at fa bada'at sura bi wasfi ahwali yawmal qiyamati, da siffata tashin hankali, firgicin abubuwan ban tsoro na ranar alkiyama, wa shada'idiha, tunda akwai tsanani, akwai rana nan, akwai gumi, akwai cunkoso, jiki zai ji, kunne zai ji abin tsoro, ido zai ga tashin hankali. Jiki ya ji, ido ya gani, kunne ya ji, abubuwa dai ga suna, ido ya gani. Wantisharin nas, mutane za su watsu fiha a filin kiyaman na ran kiyama za a watsu min quburihim, daga kaburbuwansu za a watsu kalfarashil mutatayari, kaman fara ko malam buɗe min littafi ko ƙwarin nan faɗa wuta. Akwai wasu ƙwari da kaka, kana kunna wuta da daddare haka za su zo su kewaye wutar, kana ji za su je gaba, kana ga suna fayayayyaya ta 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 fa fa fa, ba dama ka hana su. Ka kora ka kora, hasken nan dama in ya taho daga can faɗa zai ciki, ka tare faɗa zai ciki, faɗa wuta. Ko kuma a ce kamar fitowan shinge, shi ma haka ke tashi, ya tashi sama fu, ya gama yawo ya faɗi ƙasa, ya yadda ainihin fuka-fukan ya yi nan har a waye gari su mammace take, dai can ba mutuwa. Wa nasafil jibali, akwai niƙe duwatsu, narkar da duwatsu. Yansifuha rabbi nasafa. Bayan ce yas'alunaka anil jibal, kagara a ruguda dutse. Idan misali mutum wucewa kawai da mutum zai tsaya ya kallon ƙauye, in ya je wajen kan gimi ɗin na hanyar mu ta zuwa gada, kaga an tsira wa dutse wani abu kawai tarwatsewa yake, irin wani kurman dutse fa. Amma ga sunan gunguma gunguma ya faffasa su, in an ka caka shi sai ga duwatsu suna ta watsuwa kawai.
Sun sassaƙe sun yi haka, sun yi sake a kafo shi a sama ya dinga ruguzo su zuwa ƙasa. Za ka je wurin mana rugugin. Kaga yanzu irin wannan tsini aka saba mutum. Ai ba daɗin ji kuma dole a faɗi. Ai aka saba mutum malai Allah ya kiyaye. Ko irin wannan na su waɗannan masu huda wannan, masu huda kankaren nan. Eh? Eh, naku ne ko? Na kafintoci ne ko? Ko na a'a, wai waɗanda suka fi amfani da shi ko na waya ƴan wayarin ne? Da irin nasu ko? A kullum in na ji shi ko daga ɗaki na ji shi ina jiki malam juya ke wata juyawa ta tsiya. Mala'ika ke kafuwa. Yanzu a ce mutum da ransa a dinga kafa masa wannan. Ana ɗan wutan shegege ne. Kamo 60. Kila ma shi ya fi kamo 60. Haka mutum na kallon mala'iku na su zo da irinsa a dinga kafa wa mutum. In ya liƙe a koma wani wurin, in ya liƙe a koma wani wurin. Ko ajiye shi aka ce wannan mutane za a kafawa. Kafin a yi hisabi ai mutum ya ɗige. To balle wannan wanda ake shafawa. Mai dutse wanda za a sa shi ka ga yana ta yayyayyayyayyaye bala abu sai ce kai wannan kwakwa ko ga mutum aka. Azaba Allah ta fi haka, la yu'adhibu azabahu ahad. Duk azabar da ta ka kalla a duniya, duk wata fitina da ka kalla a duniya samfur ne na lahira. Ban zaƙe ba. Ce aka ce duk fitina, fitina, cinnaka, maciji, wane ne, duka wannan samfur ne na azabar Allah. To ai kaga kwanda cinnaka, kwanda kunama, kwanda wane ne aka ce irin wannan abu na a kafa wa mutum aka. A duniya ma an ce akwai ai ƙasar da suke irin wannan, idan mutum za a kashe shi kawai sai a kafa masa kusa inci 9 kawo manta da shi. Yin ba ta gogo mutuwa ta aza kasan arna. Ba irin musulunci ba, idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinul dhibhata. Amma arne yana neman wai yadda zai baka la a kafa ma kusa aka, ko ya sa a feɗe ka da rai, ko ya sa a yi maka kisan guntu-guntu, a yanke hannu, a yanke ƙafa, a yanke leɓe, a ɓamɓashe haƙware, aibe wannan sai arna. Amma musulmi duk yadda ya yi, ko shirka iwa Allah ko menene, in an tashi kisansa za a kashe shi ne lokaci guda kit a gutsure kansa shuru. Ba ma harbi, don harbi da bindiga yana iya zama azaba, tunda ba safai akan harbi mutum da bindiga yakan mutu gaba ɗaya ba. Sai dai irin wancan mai tsada, mai tsada ko da wuya a yi amfani da irinta. Ya ce wanda za a sa wannan RPG mai tarwatsa mutum, ina ba a sa mutum wannan. In kaga an sa mutum wannan, ana masa ne don a nuna ba a damu da kayan faɗa ba, saboda gargaɗi ga wani. To duwatsun nan za a murmushe su kai da tashin hankali. Ko can inda ake huhu da duwatsu, kallon su nesa nesa ne, ba ka zuwa kusa inda suke. Wa ja'aliha kasu, da mai da duwatsun kaman atafa. Almunbassi, wanda aka buge ta, almutatayir mai tashi. Daga ce ake kaɗa ta, ai daga duka ne, da sillen kara za a bi a dinga dukanta fas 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 har ta yi ragai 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 in za a nan ɗinta. In iska ta biyo ta zaka ta tafi shul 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 haka. Al-munbassi al-mutatayir fil hawa, mai tashi sama. Duk wannan dutsen wanda in gaba ɗaya zai zama haba a mansura. Don haka yasa aka kira surar surar wa'azi. Amma kuma labudda min at-tadabburi tukuna. Wa khutimat suratu bi dhikril mawazini. Tazo ta karkare Da ambaton au. Wannan kaya da mutum yake ta tarawa ita tarawa, za a je a auna. Abin da mutum ya samu shine iya aikin ka. Sai dai da duniya in aka tashi an yi roro da yamma za a auna alherin ake aunawa, ba a auna sharri. To amma a can lahira ba aikin banza, na aikin mai kyau an yi, mara kyau an yi, za a je a auna mai kyau a ba mutum nambobin, a auna mara kyau a ba mutum nambobin. Warjuhanu kiffatil mu'mini, ta yi bayanin rinjayen ɓangaren mumini wajen aikin alherinsa, wa khiffati kiffatil fajiri, da rashin nauyin shafal-shafal ɗin ɓangaren kafiri. Ɓangaren kafiri aikinsa bai da nauyi, don da ɗan aikin kaɗan ne. Wannan shine surar da ya rufe, ya ce ya ɗebo maganan a hadafu kulli suratin wa maqasidiha a wancan wurin da yake ɗebowa. Ga surar ta fara da alqari'a, kansu haruffan sai da aka zaɓe su wanda masu wurin kira mai ƙarfi, qa ga a alqari'a, kai da jin kasa akwai tashin hankali, mai ƙwanƙwasa, mai firgitarwa, ai alƙiyama allati taqra'u alquluba bi ahwaliha, wanda take ƙwanƙwasan zukata da abubuwan ban tsoronta, awin nafkhatu thaniya, ko kuma hurawa ta biyu, allati alqiyamatu ba'daha, daga ita sai tashi. Duka dai in an je an dawo dai kiyama ce. Saboda Allah ya girmama abun, ya fahama shi, ya kumbura shi, aka ce malqari'a. Wannan irin rugugi ne mai rugugi, mai tsawa, mai wanne irin abu ne malqari'a? Tahawilul li sha'anihi, sa aka ce mecece wannan qari'a ɗin dai ba a taɓa jinta ba, ba a taɓa ganinta ba, ba a taɓa tunanin irinta ba, sai dai in an je. Wa huwa mabda'u mubtada'un wa khabaru, ma din mubta al-qari'a. Kaga wannan siga min sigil hasari. Wa jumlatuhuma khabarul qari'a, ainihin jumlan gaba ɗaya labarin waccan alqari'a ne na farko. Nan mubtada da khabar sai ya zama labarin alqari'a mubtadan farko. Tunda dama ana labari da jumla ismiya, ana labari da jumla fi'liya, kamar yadda ake labari da suna sifa da kuma fi'ili. Wa ma adaraka mal qari'a, menene ya sanar da kai mal qari'a, mecece wannan qari'an? Ziyadatu ta'zimin laha, daɗa girmama ta, kumbura lamarinta, fakhama shi da majjada shi. Wama al'ula mubtada, wama adraka din kenan, wama ba'daha khabaru mal qari'a labari ne, khabaruha, ba'daha khabaruhu. Wama athaniya ainihin wa khabaruha duka fi mahallil mafa'ul thani li'adara zaka nahawu. Aya ta huɗu, wannan qari'a yawma wani wuni ne, mansubun ala zarafiya, ay nasibuhu dalla alaihi alqari'a, ay taqra'u alquluba bi ahwaliha yawma, tana rugurguzan ƙwanƙwasan zukata da tashin da abubuwan ban tsoronta a ranar da ya kunu nasu kalfarash, mutane za su zama tamkar shinge, almabathuthi, wanda yake watsewa, wanda aka watso shi, ka gauga iljarad, Kamar irin wawayen farin nan, farin ma nau'i nau'i ne, akwai wawayen wa'annan farin masu faɗa wuta. Almuntashirati, almuntashari. Yamuju ba'duhum fi ba'din, wannan ya buge wannan, wannan ya buge wannan. Kamar yanzu misalin mutum ya ga wani ban tsoro daga 'yan tsakiyar nan, in ya tashi fita bai tsayawa wani. Zan mutum zai bi ta kan yaro, zai bi ta kan tsoho, zai bi ta kan wane ne, kawai a lokacin ransa ne zai fita da gudu. Can ma wani ya fito da gudu, a haɗu a kara a zube a ƙasa, kuma wuta tashi warwarewa, ya tashi ɗagawa, saboda abin da biyo shi bai san ma wajen ina zai ba, sai dai kuka. Sai dai rabbi sallim, rabbi sallim, ba a san inda za a je ba. Haka za a yi ta guje-gujen nan, wa'innan cikin wa'innan, wa'innan, kai akwai rugunzumi. Yamuju ba'dhum fi ba'din li hayratin, saboda irin wani ruɗewa da aka yi, ila an yi du'au lil hisabi. Haka za a ci gaba da wannan guje-guje, a ci gaba da wannan take-take har a kire mutane zuwa ga hisabi. Allah kaɗai san tsawon lokacin. Akwai naharu wa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 6483, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 2284. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innama mithli wa mithli nasi, sallallahu alaihi wasallam. Misali na da misalin mutane, annabi na san al'ummarsa. Subhanallah. Kwatankwace na da kwatankwacin mutane ka masali rajulin nistauqada naran, kamar mutumin da ya kunna wuta ne da daddare da kaka. Falamma adaa'at ma haulahu, da ta haska gefensa, ja'ala al-faras ko farashu ne din na ji, ja'ala al-farashu, wa'annan fari za su dinga ruguwa, wa hadhihi dawab allati taqa'u fi nari, masu fadawa a wuta. Nau'in dabbobin da suke fadawa cikin haske suna da yawa. Ya ka'ana fiha, suna faɗuwa a ciki. Wa'annan dabbobi mu ne kwatankwacin su. Annabi shine kwatankwacin wanda ya kunna wutan hana hasken. Faja'ala ar-rajulu yaza'ahunna, mutum ya zauna ina tare su, yana hana musu ƙonewa, wa ya galibna. Tunda misalin ka kunna wuta, musamman ƙwace lokacin karatu, ka kunna wutan karaɗin nan za ka yi karatu, ba za ka so ƙwari su dinga faɗa ciki ba. Fayaqtahimna fiha, suna faɗawa ciki. To haka annabi yake tare mu kada mu faɗa jahannama, muna tsallake shi mu roga sai mun faɗa. Ya kama ya kama wani ya faɗa ciki, zai ɗauko shi jeho shi waje. Kaga ka duba har yana haɗawa da duka. Daga duba kaga ba shi ne aka ce wanda izina a duddoke shi 100, a doki matar yarinya 100, a kulle shi namijin. In abun ta faskara ya ƙi, bayan an yi masa aure ya yi aure ya je ya daɗa yin zina, bayan an sama mata miji ta je ta daɗa yin wannan zina, a jefe su har lahira. Duka wannan don saboda kar su shiga wacce azabar lahira. Tunda in an jefe su har lahira, ai ba kafirai ake ana jefe su a matsayin kafirai ne ba, ana jefe su a matsayin suna musulmai, ladabi ne. In suka dangana suka koma ga Allah sai ya zama kafara su. Tunda ka dubi mutumin farkon nan da ya zo yana cewa shi a yi masa haddi, shi ya Rasulullahi ka tsarkake ni, kai min wanka da littafin Allah. Me lamarin ka? Ce na yi zina, ka tsayar da littafin Allah a kaina. Ya ɗauke kansa ainihin ya sake zaga sai da ya bi shi sau huɗu. Ya ce wai kai tukuna ka taɓu ne? Ya ce lafiya na lau. Ka taɓa aure? Ce i. Kai tashi ka je ka sunsuna shi, ba shaye-shaye ba giya ya shawo ba.
Ya ce bai sha giya ba manzon Allah. Yaya menene ya ce haka? Ya ce to shi kenan. Saboda kanan ka duba saboda son da annabi yake mana har ta kai zai tsira da mutum haddi har da doka ake haɗawa. Wanda yi ƙarya sai a ce a yi masa, a hana masa ƙarya saboda ƙarya sharri ne. A nan in har ya ƙi bari ya dage ya sake yi sai a yi masa bulala haddin ƙazafi. To don haka nan za ga mutane suna rugawa suna faɗawa yana tarewa haka ya zauna shekara 20 da ɗoriyar. Ya ce fa'ana akhidhun bi hujazikum, ina riƙe da mai ƙugunanku, jam'in hujas ƙugu. Ai kagan kana son ka cafke mutum a ruwan sanyi, in ya riga ya sutale maka dabbi wannan kana riƙe gindin mazagin sannan dole ya dawo. In kuma zani ma ya ɗaura, in gyauto ya ɗaura, yana wuce maka kaddam nan wurin ɗin ƙarfinsa ya ƙare, za ka jijjiga shi ka dawo da shi. To haka ike ta fama. Kai malam, shugabanci da wahala a musulunci, a tsarin addini, kuma tsakani da Allah maluntaka da wuya in dai ta Allah za ka yi. Maluntaka karantarwa ba neman kuɗi ne ba, karantarwa ba kamfani ne ba aka buɗe za a samu kuɗi. An buɗe ne don a kare mutane daga halaka. In dai ta tarbiyya ce, duk da yake akwai makarantu daban-daban, akwai makarantun sana'a. Kila luga ake koyarwa, kaga wannan sana'a ce. Hadda ce madarar ta Ƙur'ani ne ake so a kwankwaɗa maka shi, wannan kaga duka masnu'i ne ba tarbiyya a ciki. Amma in dai hadda ta Allah ce, hadda ta kaza ne, ƴaƴan nan da zaka sa gaba malam kafin ka tallabo su akwai aiki. Ka yi wa'innan su yi nan, wa'innan su yi nan, wa'innan sai dai idan mutum ainihin baya kula da su, kawai aikinsa su zo makaranta. Wannan na yi wa wani magana ce masa wane am ku je da Allah yau makarantanku, ku je kawai ku mamaye yara na duk ku ɗauko jakankunan su. A take cikin jakankunan na aka dinga samun wuƙaƙe, ƙaho, almakasai, wani ma feƙe ice ike sa a jakarsa kuma in yara ƙanana. Wani nan take da izo ga aska, aska sosai mai sunan aska a cikin rigarsa. Ce kun gani ana ta karantar da 'yan daba. Ai ka ga wannan ba aikin malamai ne ba kaɗai. Kuma iyaye lokaci banda lokaci duk da yanzu sun riga sun ji. Amma a matsayin ku na iyaye kun fi su wayo. Sai ka je dandanan ka mamai jakar, sai ka tadda wuƙa, ka tadda aska. Na ga wani da wata ƙusa an wasa ta, an wasa ta, an mata tsini bakin nan yadda ka san allura. Kuma jakar wani aka same ta. Dama yanzu waɗannan yaran da kake gani kuna sa'an sa kafin haka da haka ya ɓata ka. Kai ba abun ka kai ma ka ɗauke shi ba gagara suka yi ba. A'a, tsakaninka da yaro saboda Allah ya za ka nufe shi kamar yadda kake faɗa da anni. Amman anni ne mala ainihin in ka ji ya sama wuƙa kai kuma murɗe kan shi. Kaga sai wani. Ka je kai jinyar ka bayan shi kuma ya mutu. To amma yara ƙanana kamar fa wayannan kana motsi da mutum ko in ya cika maka sai wuce. Sai dai ka ji ɗan sanyi sai ka koma gida ko ka ji ɗan wani zafi ci. Ha bayan ka je za ka da ƙarshen ta hannunka zai shiga ciki. Eh? Akwai ƴan wuƙaƙe har ran na yi wani na ke ce min a sunan wuƙa na ce masa su yi zilan ku. Akwai wata wuƙa wai su yi zilan wani ne wanda suka abin da aka sa masa suna haka. Mu uzamin yaran nan da ake tarbiya kai kana shugaban ainihin ka ɗebo yara ba ka san me suke ciki ba, amana ne a gaskiya idan ba za ka iya ba ka maida. A kawo yaran su ƙarasa a hannunka, dama watsatsu ne su zo su ƙarasa a hannunka.
Labudda nan abin da ake magana a masallaci magana ce ake ta yi. Kar ku ɗauka wai wannan maganan tana shiga cikin zukatansu. Kamar yadda kuka sani, idan filan nan ta san abin da ake, wasu sun sani, sai ran da ka dafa shi ka ɗauko wuƙar, shi ne zai ce maka eh, ashe da gaske ne. Amma duk wanda baka kama shi da wani abu ba, shi a wurinsa yana ɗauka kai ko da wanda ka kama, wanda ma baka kama shi ba, baka kama shi ne ba kawai. Shi saboda ya san inda yake ɓoyewa. A junansu wa'innan su tare wa'innan sare-sare akan hanya. A'a, sai su wai ƴan yara ƴan shekara fa ba su kai 10 ba har suna da tim tim. Su haɗu su ɗauko tattabarwa ne a je kango kaza a dafa. A gidan su wane ake samun abincin, ake samun magi, ake samun tukunyan girkawa. Duka yaran nan ba baki a ciki, ‘ya'yanmu ne. Ban san yadda za a yi ba, shin iyaye sai an dinga faɗin sunanku ne tukuna za ku ɗauki mataki? Sai dinga faɗin sunanmu, ‘ya'yan gidan wani sun yi kaza, ‘ya'yan algarkawi ga abin da suka yi, a faɗi. A ɗauki matakin da za a iya ɗauka. A taya ni ni ina ne. Tunda ba za a ce galiban ana magana mutane abin da suke ɗauka, ‘ya'yan wasu ne can lalatattun, amma ban da Nana suna zuwa masallaci. Da ya suke zuwa masallaci? Ko ba haka ba? Da yaya suke namu dai? Wallahi malam, ba za mu zauna muna koda waɗanda suka zo daga wani wuri ba. Su ma da suka zo daga wani sun zo da wasu muyagun al'adu. Rezozi tare da su, yanzu nan wannan ya ɓata wannan da reza. Ko mutum bai yadda wai ɗansa ya yi, sai ya ce a to yaya za a yi, ai bai ma yadda izo ya gani ma ka zo, tunda ana yin ta a sa kira baban shi ga abin da wani ya yi. Inda ya nuna ɓacin rai, ya nuna ɗaukan mataki, to za ku ci gaba da riƙon ɗan. Saboda menene? Kuma sai ku daɗa turawa a taya shi tunda abin da ya abin ɗin. Amma ya banza da ɗan iyakaci ya masa rijista, yi masa kaza. Gaskiya lamarin ba fa kuɗin rijista ne ba, ba kuɗin kasa shi a makaranta ne zai gyaru ba. Sai an haɗu. Ƙaranci a samu tim uku. Gida dai tim ne mai zaman kansa, babban tim ɗin na wajen bawa yaran nan tarbiyya, uba da uwa. Da sauran waɗanda suke gidan wanda suke taya babansu aiki, wanda su sun gyaru. Na biyunsu makaranta. Ita makaranta ita ma za ta yi iya abin da take iya yi na sa ido na kaza lokacin da aka ɗauko su amana, ga sunan amana muna son yanzu kila idan da safe ne zuwa 11, za daga 8 za su samu awa nawa? Zuwa 11. Awa 3 a hannunku. To awa 3 nan a hannunku ku tabbatar ba ku bari wani abu ya auku ba. 11 na yi, to ku zo an yi handin ƙoba, ku zo kwashi 'ya'yanku. Boko za ku kai su, idan za ku kai su gida za su tafi, ku kai su can. Daga nan na biyu, na uku, tim na uku, to shi ne masallaci. Wannan ba wai nan masa dukkan masallatan anguwa ya kamata kowace makaranta tana ƙarƙashin masallaci. Idan makaranta ba ta da masallacin ba da tarbiyya, ana iya aijo ne makaranta ka za su haɗu a masallaci guda ɗaya inda za a ba da tarbiyya. Amma ba za a bar su masallacin da za su je su dinga guje-guje su dinga tsalle-tsalle ba. Da wannan zan yi amfani da wannan dama, ku masu kula da ‘ya'ya, kaga irin su wane, irin su wane, irin su wane da kan nakan kira sunayensu da sigar wani abu da saboda wata manufa ta wani hisa da ke kiran sunayensu. Ainihin abin nan, to kada ku bari a yi sallah ku watse. Tun da yanzu abin da kuke yi ana sallah kwa zai tafi hana sarka. Idan aka yi sallah a gama, ka gangara da tim ɗinka. Ka gangara da tim ɗinka ku gida. In kun yi gida, muzakara za a yi, menene za a yi? A'a, suna nan za su yi muzakara ne. To inda za su yi muzakara, da waye za su yi muzakara? An jona wa masu karatun Ƙur'ani ne? A'a, ka jona su da mai wani littafi ne inda yake ka tabbatar sun je wurin maka a makinansu.
Kai kuma malam ga sunan in an tashi kai ma sai ka yi haƙuri, kana taimakawa ne ka turo wanda su gida. Wannan dole a samu wannan murhun. Ga wannan dutse gida, ga wannan dutsen makaranta, ga wannan dutsen masallaci. To haka za a ɗora yaran nan a dafa su aka yi. Idan aka yi musu irin wannan kirɓa, kowa yake, kowa yake, asali na wuyansa ne ya zama dole a gare shi. Amma kuma wallahu fi auni al-abd. Ma dama al-abd fi auni akhihi. Wanda ma bai da yara yana taimakawa ne akai, wanda ba malamin makaranta ba uba ne, shi ma ina taimaka. Yaran nan in suka gyaru duk alherin mu ne. Alherin mu ne, kana da yaro ko baka da yaro. To an yi haka muna sa ran kila la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kila nan gaba ma yi farin cikin wannan aikin da ake yi. A yanzu dai a yi aiki kawai. Kada ka yi zaton ko za ka samu yabo wurin wani ko za a biya ka, ba maganan biya a wannan aikin. Saboda haka nan kun ga haka annabi yi tsaya yi wannan aikin, tunda al'ulama warasatul anbiya. Malamai su ne masu gadon annabawa. Iyaye ku dama amana ce. Allah na baka ɗa, Allah na baka ya, to amana ne Allah ya baka. Don naka yafi na malamai. Saboda kana fa ana akhidhun bi hujazikum anin nari wa antum taqtahimuna fiha. To yanzu kaga ko taya annabi akan wani annabi ya mutu. Allah ta'ala ya daɗa masa ainihin tsira da aminci. To amma mu yanzu aikin mu mai dole mu taya wannan al'umma ta annabi ne, shi yake mu yi aure, mu hayayyafa, mu ba su tarbiyya, zai yi fariya da al'umma ba gobe kiyama da mu. To ya zan mun haihu, mun ɗauki aure sunna, amma tarbiyya fa. Ko tafi harkansa, ko an ya kace aure. Ɗana ya auren mata huɗu ɗin sunna ne ka aure mata huɗu, amma ba wa 'ya'yan tarbiyya shi ma sunna ce. Kila ma fauka sunna farilla ne. Farilla ne wa'innan tsayawa a gabun nan ɗin. Aiki ne in ka yayyafa ana son haka za ka daɗa samun lada. Al'umma za ta yi albarka, manzon Allah zai yaba maka, shi san kyautar da zai baka gobe kiyama, tun da ka yi dalilin wannan ya samar da katti kaza ko kuma mazaje kaza, ka a ce katti an bata abu, ima ya zo da mata masu tarbiyya kaza, wannan ya zo da kaza, duk a tattara a yi menene, kai kuma Allah ne zai biya ka.
To, wannan al'amari gaskiya muna karɓar mai wuya.
Na'am. Muna saka.
Domin yadda rayuwarmu take ta saba da na iyayenmu.
Eh.
Yanzu idan mutum ya fita fa, saboda yadda muka ɗauki rayuwar duniya yanzu, in mutum ya fita tun safe, wani lokaci ba zai dawo ba ma sai wajen yamma.
Eh, ai akwai Muhammadu am yadda za a tsara ima rayuwa ta yi tsada. Ta yi tsada matuƙan tsada, amma yadda Allah ka san duk inda zamani ya canza mu kuma da inda za mu canza. Yanzu misali da kai da ita ko da kai da su, kana da mata huɗu, to kun san na tafi nemowa, dole ina da mata, dole je nemo. Don haka nan makaranta da ka biya kuɗin makaranta, su kuma za su ɗauki 'ya'yan nan su kai su makaranta. Lokacin tashi zai yi, za su tsinto su daga makarantar da suke, su sake dawowa, su sake shirya su tafi wata. Ta tabbatar da an dawo yadda can da ka tafi ai ba zaune kake ba ko? Inda misalin kaman kai ne, na san ka ainihin kana kwale-kwale, kana menene, ka je ka samo abun kwale-kwale, ka je ka karɓo nan a riƙe kuɗin, ka fisgo, a yi koko, wancan za ka wuni sai dare ya ƙwace. To ai kuwa ya kamata matarka ita ma nan za ta wuni yaƙi da me isa aka ce martaba ya mace tana gida. Amma aka ce maka ka je ka yi aure, ta tafi aiki, ka tafi aiki, waye zai gyara muku yaya? Hmm? Dole ne su za su zauna a gida su ga cewar eh yaya tun ɗan guda ɗaya ne ya je ka samu guda ɗayan ƙwaƙwara.
A kan shi makaranta a ɗauko shi, a sake zuwa masa makaranta na biyu a ɗauko shi. In kuma guda ɗaya ce ta ɗauki nauyin wannan, kaga an sauƙaƙa. A je a ɗauko shi da yamma, magariba na yi, ita ta taho masallaci, kai ka dawo. Yanzu nan kana dawowa kana shigowa masallaci, da a martaba na irin taka za ka duba ina yaranka, ina ƴan maza mazan ga su nan. To kana ganin mazan alama ne matan na nan. Amma da wani abu da kake ganewa, sannan kuma kowa da irin yadda yake gudanar da gwamnatinsa. Amma dai kana ganin ƴan maza mazan nan a cikin nan, to za ka tabbatar da wancan ainihin suna nan a ciki. Sun zo, kai ma ka zo. In aka ce yau ka kawo yanzu baka zo masallaci ba, to duk inda kake a dugun zumai kake. Kana neman duk yadda za a yi ka faffaɗo ka iso, ko sallar isha a yi da kai, daga nan a ɗunguma a yi gida. In kuma ka bar wa wani za su yi karatu nan ma ka, hatta wani lokaci shi kansa karatun sai ka ga an bar wata masifa, sai ce maka zai zauna ya karatu, ko ba karatu zai ba, iskancinsa zai tafi. Iyaye da dama sukan turo ‘ya'yansu tafi masallaci, su ko ba sa zuwa. Suna gida. Yara na ya samu babban a naɗa shi a ce to kai ne shugaban su, maza ka kai su. Mun sha yara da dama sai yanzu ya zo na ce to ku shiga cikin masallaci na zuwa. Sai tafi abun shi. In ya gama har ƙallasa can ya kinta, to za a kira sallah a wurin alwaza ce an yi tafsiri a ina aka fa. Alqari'atu aka yi ko na ganin an yi guda biyu, an kai alhaku, an kai alhakun sai gaba ku. An kai ko alqari'atu aka tsaya, sai ce alqari'atu aka tsaya, sai je duba fi sha. Yana zuwa gida, yaya ka je? Ta ce na je, ai an yi alqari'atu ne. Ai malam yayi bayani alqari'atu ne. Alqari'atu kai tashin kiyama na akwai tashin kiyama. Ta kaga holo ko sai ɗauka ina nan. Nan gobe na tafi harkallarsa. Wani ba zai ma wannan aiki ba kai uba. Aikin ka ba mai mashi. Ki isa kaga kamar ƴan uwanmu masu cewa za su kawo mata ɗaya nan. Shi na Abuja ko yana Lagos, ya kawo matarsa nan, zan dinga zuwa. Kaga mai Lagos ƙarshen ta ko a wata ya zo sau biyu, ko a wata ya zo sau ɗaya, ce to don Allah wance amana. To yanzu ke kaɗai ce za ki ɗauki wannan amana. Idan ya zan ba kya zuwa masallaci, kin ci amana. Zai iya yiwa za mu iya yin niyya ce ba mu da ita. Yadda abun ya canza yanzu ma sai ka iske duk juyi da za a yi ana ga kaman an tsananta, sai ka juya shi zama fa'ala ce yanzu muka samu daman karatu a shi. Na da son sha wahala, mu yi amfani da wannan dama tamu. Wannan duka ana dukan ɓangaren iyaye ne. To kaga ɓangaren malamai ma haka za a zo. Haka masu karatu a masallaci, ba za ka mayar da karatun masallaci kara wurin hira, wurin dariya, wurin menene. Dole a ɗauko ana kallon waɗanda suke zaune nan, ana kallon masu malamai a ciki, ana kallon attajirai a ciki, ana kallon ma'aikata a ciki, ana kallon yara yara ƙanana a ciki, ana kallon mata a ciki, ana kallon dole karatun a tafiyar da shi ana sai dai in an manta tun da abin da wahala. Alkamalu lillahi. To amma in Qur'ani aka bi za gani kowa ya san yadda za a yi karatun ya taɓa shi. Kowa karatun ya taɓa shi. Kaga shikenan an yi an gama. To sai a ɗora. Amma zama mai tsari ne. Don yanzu duk maganar nan da nake malam ba ta da amfani komin ba aiki da ita ba. Da ita da Allah shai, ita da Adamu duk ɗaya ne.
Malam, da Fulani irin tamu kawai.
Muna da.
Amma in ka duba abokan zaman mu Yarbawa yadda suke tsara 'ya'yansu ba mu abin sha'awa.
To, kuma duk inda aka ce wani wata mu'assasa ta su za ga yadda suke raya ta. Yadda suke raya ta in aka ce nan suna da yanzu mutum daga nan ya ce yana da karatu a Rigasa, wannan suna karatu a Rigasa, haka zai kama ya tafi. Kuma sai ya je can saboda wata manufa da ke so a cimma. To mutum mu kuwa mu mun tafi akan ne ka tsara sai abin ya aikata kai, in ka tsara sai ka koma ka kama wata harka. Amrun lan yumkin. Ba yadda ka san ba dama wani ya nema maka kuɗi, to wallahi ba wanda zai ma tarbiyan 'ya'yanka in ba kai ba. Shi yasa gaskiya akwai hikima wasu da suka ƙi yin aure. Da tun da kana son kai irin wannan aiki, kai aiki irin wannan aiki jabbar, tun da baka da lokacin zama da su sai ka haƙura da wurin.
Dan riga an shiga iya wuya, amma in banda ba da haka ba mala an san wannan ne makomar din haba ina ya ma za mutum ya aure. Sai bari akwai hanyoyin da za a bi a samu aljanna. Yanzu kai ka ba da rayuwanka a wannan zamanin saboda kaza. Bai sa Umar dan Abdulaziz ke ce da inda aka naɗa shi halifa ya ce to matarsa yanzu ina neman shawararta ya sake ta don ba za ta samu haƙƙinta ba yanzu. Ta ce a'a, a haƙura yadda shi ya haƙura da mace, ya mace ita ma ta haƙura da ɗa namiji. Bari Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya kawai. Tana dafawa yana dafawa, amma kana naka, matarka na nashi, ƴaƴanka na nasu. Ka karanta littafi kuma sai an haɗu an yi, ka rasa inda za ka sa kanka. Naharun ya ƙare ku? To amma dai haka a dunkule ku duba yadda annabi ya tsaya a rayuwarsa gyara al'umma, shi fa al'umma aka ba shi gyarawa. Mu ko ƴan jama'a sun gagare mu malam, ƴan jama'a, ƴan ƙwarorin ƴaƴa sun gagare mu. Har dai ku duba, idan yaro na da jaka ma za ka yi ƙoƙari ka dinga duba jakarsa, ko dai ka ga wuƙa, ko ka ga me, ko ka ga littafin soyayya a ciki, ko a ciki za ka samu wasiƙu, ko mai ƙanƙanta takarda ka ɗauka ka karanta. In ma ka ga an yi wani rubutun da ba gane ba, ba wani karanta maka. Ƙarshen ta in ka ga ɗanka ya fara rubuta wasiƙa zuwa ga wata, ai ka san ya ne. In ka fara ganin ƴarka ta fara rubuta wasiƙa zuwa ga wani, ai ka san ya ne. Akwai matsala. Akwai matsaloli. Kuma abun da ya riga ya danno, ya riga ya kunno, ya riga ya shigo, ba zai yiwu ba mu ɗauke ido mu ce ba ma ganin sa. Abun da baka gani ba lafiya lafiya. Narjo ila al-asli, ya aka yi asalin. Wa takunu al-jibalu kal'id, duwatsu za su kasance tamkar atafa al-manfush, wanda aka kada ta kasuf, kaman gashin sufin gashin a ƙananan dabbobi, almandufu wanda aka bubbuge shi aka feshe shi, fi khiffati sayriha, saboda rashin nauyin tafiyarta. Hatta ha? Ban ji ba? Ayan mun gama ta. Kana ina sai da muka kai lamba. Da muka kai lamba shine na shiga lamban kuma na kai ƙarshen lamban. Wane nahau? Wane nahau shi na can wani wuri ne ma da kai kuma ka je ka bi shi baka san me yake magana ba. Inda aka ƙare lil hisabi nan ne lamban ta tashi, na kuma bi ta na karance ta a wurin. Don haka babu wani inda za ta tashi wata kunul jibalu ne kal'ihin. Duwatsu za su kasance tamkar wata atafa, wani auduga almanfushi da aka kaɗa shi. Ma'ana kaɗa kwaɗa ne ai. Haka za ga da tsinke an samu auduga ana ta duka irin mu dai ta auduga ta wannan ta mai anguriya, ai ta duka har ta zama hemu. Bayan masallacin nan kana son ka gane wani abu yana da wurin iska, ko laida ka tafi daga wannan kofan in ana iska an kasa kota. In kasa kota da wuya ka iya kamata. Laida in kasa kota inda ana iska za ka ta taho sosai dai ta karyo kwana nan inda babu ainihin abu na, amma ta taho da gudu. Ko ɗazu ina kallon na ɗauka wani yaro nake ƙwallo, wani abu ne taho mai kama da tarol tarol haka. Da ainihin da yadda ina ta gangara ina jiran ga yaron da ya koro shi. Ina alwala ina ganin ina jiran wani shiru shiru ban ji saƙon abun nan ba, ya taho daga can ya taho ya karyo kwana ya gangaro sai yiwu haka. Na san shi kaɗai ne. To kaga ai kwatankwacin haka ne irin wannan abubuwa duka zaka kwatankwacin su a duniya. In ka je ma laida dai wannan in ka sako ta daga can za ne ta taho fil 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 tana ta gangara, haka za ga duwatsu na gangarawa suna narkewa. Mando fi khiffati sayriha hatta tastawi ma'al ardi, hatta ya lebur da ƙasa. Shine wannan akwai daharu kama fi qaulihi ta'ala wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayar ka, to ka ce za a tada kiyama, za a yi lebur ɗin ƙasa, ya za a yi da waɗannan manya-manyan duwatsu?
Yace ka faɗa musu yansifuha rabbi nasfa. Ubangiji na zai murmushe su, murmushewa su zama ƙura. Fayadharuha qa'an safsafa. Nan zai bar duniyan ainihin fili sarari daidaitacce. Mun yi sa'a yanzu muna da irin kwatankwacin nan. Ka koma daga can wajen gidan ƙofar gidan santar gidan Alhaji Baba Sale ka kallo yamma. A arewa kudu ko? Za ga hanyar nan ta yi bai. Ka'an safsa dai ɗan ƙarami ne ko ai an. Ko? Amma fili na za gani yadda aka gyara wurin, an murje shi, an yi wane ne ta tafi. Ko ka koma daga makarantar Malam Yusuf can yankuna ka kallo nan, ko ka kalla daga nan, sai dai nan ba za ka ga ba saboda nan tudu ne. Amma can daga tudu za ga hanyar nan ta miƙe ta tafi ka'an safsafa. To me tsammani da anguwar aka yi wa haka gaba ɗaya? Ai za ga sarari. To za a miƙar da ita babu tudu babu gangara, za ta miƙe duniyar gaba ɗaya, wani dutse, wani rami, wani waye, duk babu gobe. Za a miƙar da ita ta zama fili miƙaƙƙe daidaitacce. Ka'an safsafa. La tara fiha iwajan wala amta. Baka ganin gangare, ba za ka ga tudu ba, babu tudu babu gangara. Amma yanzu aka ga da tudu, yanzu ka koma kan wani hanyar ka kalla nan ba zai ma daɗin gani ba, tudu nan tudu dai. Amma ka kalli gangare za ka fi ɗan jin ainihin abun nan. Amma duk da haka dai sai dai a ce ala sabilil misali. Wa qawluhu ta'ala yawma tamuru sama'u maura. Wani rana ne da sama za ta juya juyawa, tamuru za ta kaɗa ta girgiza. Kama ce baka ce tirela da tirela an haɗu sun yi rami. To haka saman nan za ta girgiza duk wani abu kwaran ƙwace na saman nan zai ce yana neman ƙasa. Wata sirul jibalu saira. Duwatsu za su tafi tafiya, Allah zai tafiyar da su. Suratul Tur aya ta 9 zuwa 10. Wa qawluhu ta'ala wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa. Haka za a murmusar da duwatsu murmusarwa. Fakanat haba'an, su kasance ƙura munbassa mai watsuwa kawai. To iyakacin naharun kenan. Sai mu koma inda muka taso, aya ta 6. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa yayi nauyi, wanda kayan awonsa ayyukansa da ya zo da su suka yi nauyi, bi an rajjahat hasanatuhu, alheransa suka rinjaye ala sayyi'atihi, fa huwa fi 'ishatin radiyah. Fa huwa fahiya, nan an rinjaye da namiji akan mace, mace ne ko namiji na cikin rayuwa gamsassa, yardadda, amintatta da daɗa fil janna. Ai zatu ridan bi an yardaha, zai yarda da ita, ai maradiyatan lahu, ita rayuwa ta yi masa gamsasshiya gare shi. Allah ka ba mu ita. Akwai naharu. Qala Allah ta'ala fi jannatin 'aliyah. Ita ce wannan din ainihin fi ishatin. Wanda aka ce fi jannatin 'aliya, cikin aljanna maɗaukakiya. Qutufuha daniya. ‘Ya'yan itatuwan gidan aljannan nan kusa-kusa suke. Kusa-kusa suke. Sannan har da kwantar da hankali gare su. Ga aljanna, ga itatuwa, ga komai, kana ɗiba kana tsoro.
Kana taɓawa kana tsoro dan kada mai wurin ya zo, kila ba naka ba ne ba, sai ga sako kulu. Ku ta ci, ku ta ci. Ruwa nau'i nau'i washrabu. Naku ne. Kaga ai kana shiga gonan mutum ka dinga waige waige kenan, kada ku yi aran gama da mai gonan. Ga ƴaƴan kana shirye, kana duba, kana wane ne, amma can aljanna za ce ba naku ne. Kulu washrabu ba kaidi. Hani a ku daɗaɗa wa jikinku kuna masu jin daɗi. Bima aslaftum, wannan sakamakon abun da kuka baro ne fil ayyamil khaliya. Kun wahala a duniya, kun yi azumi, kun yi qiyamul laili, kun yi sadaka, kun yi haƙuri, kun yi ɗa'a ga Allah, kun ba da haƙoƙin Allah, kun ba da haƙoƙin bayin Allah da suke gudanawa a tsakaninku, kun gyara tsakaninku da Allah, kun gyara tsakaninku da halittu, kun gyara tsakaninku da mu'amalolinku da kuke a tsakanin mutane. Yanzu doka ta ƙare, ku ci ku sha cikin yadda kuke so. Can duniya kun zauna cikin takura, haza haram, wannan haram, je ka yi kaza, babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, babu dare, babu rana aiki. Yanzu hoto ya zo. Wa qaulihi ta'ala fi jannatin aliya, cikin aljanna madaukakiya. Kamar na dawo baya, ban dawo ba. La tasma'u fiha laghiya, la tasma'u laghiyatan fiha, ba za ka ji maganar banza a ciki ba. Hai, yanzu misali ko karantarwa kake a duniya, kana zaune kana karantarwa sai wani banza da kai karatun. Kamar ka ce in ban ba ne ce Allah ga wata wala ban gayyato ka ba, tashi ka fita. In dai har ba wuri na ka zo wata, tashi ka fita. A aji ko dama ta dole ne ka zama kana karatu, ka tabbatar da kowanne ɗalibi na kallon ka. Don da dama akwai mutanen da to in ka ga malamin makaranta na zaune a gaban ka ya kalli wani wuri shi, to ko a aji haka yake. In kuma ba haka ne ba, to a in an maka a aji ba ka so ne kuma kai min haka. In za ka zauna, in aka gama jin nauyinka, aka gama jin nauyinka, ka ga za ce mata shi ka fita. Tunda a duniya za ka ji ba yadda za ka zama da mutane lafiya sai ka ji maganar banza. Sai wani ya yi ma abin da ba ka so. Amma a can lahira babu, masoyinka ne kaɗai za ka zauna da shi, wanda bai ƙaunar ka ya tafi abun shi. Shi ma bai zuwa wurinka, kai ma ba ka zuwa wurinsa. Amma a duniya dole ta sa ku zauna tare. Gashi baka ƙaunansa, bai ma yadda kake so, kuma dole ka kula da shi. Wata jarrabawa ce, tunda shaidan zai je zuga wannan yi masa kaza, wannan ce yi masa kaza, wannan ce yi masa kaza. Dole ko magana za ka yi, in dai kana da mutane, kana cikin mutane, to ya kamata in kana magana da su kowanne ne na kallon ka, na jin maganan da kake, in littafi ne ina la'akari da littafin da kake karantawa. So da dama za ka ce, a ina muke, a lokacin da za a fara kame kame. La tasma'u fiha la ko ana gane mutane wanda suka san inda aka abu na wanda zaga kowanne na lura da abin da ake ciki. Amma dole wata rana fa za a dinga garin ba za a ce wallahi wannan bai kamata ka zama gaba ba. Tsakani da Allah ana karatu baka duba. To kuma ya kamata ka fita daga gaba. In ma ba yadda za da kai koma can baya. Wanda zai zauna a gaba wanda zai kasance tare da karatunka. Kana ɗaga wani wuri akwai jin daɗi, kana ɗaga wani ce a'a ko dai kaza ne. Kuna tare kenan. Amma shi ma ya bar littafin ya haka. Misali ko a ƙasa din ana zaune ga wanda ko wanda zai bar littafi, ƙyale littafi, harkokin shi can wani daban. Kai magana kamar misali ne irin kamar tun da kusan ina yi da wasa wani lokaci cewa ce malamar ina Qur'anin ka baka da littafi, sai ka min haka min haka gashi ko ai muna yin wannan ne da wasa. To amma misalin ga littafin baya kallon littafin.
Ai kan dole kai baƙin cikin zamansa tare da kai in ka san abin da kake a karatu. To saboda ka amma a lahira ba wannan baƙin ciki. Dole sai dai ka yi haƙuri kawai, ka yi haƙuri da wancan, wancan ne ma daidai sai ka yi haƙuri da haka. Eh, bai ka haƙuri da haka. La'alla shi ma baka san dalilin da yasa zai zauna tare da kai ba, bai ƙaunan ka har ga Allah, kuma gashi Allah kaddaro masa ya zauna tare da kai. Dole ne bai kallon ka. Dole ne bai jin abin da kake. Wata musifa ce ta janyo masa zai zauna a gaban ka. La tasma'u fiha lagiya. Baka jin maganar banza a ciki. Fiha ainun jariya. Ainun jariyatu fiha, akwai ido mai gudanawa, ido na ruwa mai gudanawa a cikinta. Ruwa ne a wadace. Kaga yanzu lokacin zafi mun san kiman ruwa. In ka je yanzu inda aka wanke kafar ɗinka sai ka ji yafi daɗin zama ko? Yawwa igala. In ka bar nan dai ka je can haka sai dai ka ji tsoron mura. Amma yadda ka ka ɗauki yar tabarma ka je ka kwanta a wurin, ka sa kaya mai dushi-dushi ka sa je da tile ɗin da interlock ɗin. Amma wurin ya fi daɗin zama saboda akwai ni'ima. Fiha sururun marfu'a. A aljannan nan akwai gadaje ɗingima ɗingima, marfu'a daga gadan. Haina ruwa ai kaga gadan Bilkisu ba ƙato ba ne ba. Eh? Wanda ana lissafin sa an yi kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Duniya in aka bari sai a koma, in aka bari sai in an yi kaman za a je, in aka kware sai a dawo baya. Ya ce ga gado har da kayan kallo a cikin gado ko. Amma dai kuma wannan an fita nan ka Aisha duniya ka jira na lahira. Ka rabu da na duniya, shugabanka, shugabanmu gaba ɗaya kan tabarma ya mutu. Kan tabarma ta kaba. Ko da kana da kuɗi akwai abin da za a yi da kuɗin da yawa ga sunan a gabanka. Ga kayan neman lada nan ga sunan da dama a gabanka. In ka sake ƙarshen ta sai ka gina gini, ka gina gine gine malam ka zo ka mutu. Ƙarshen ta babu wani wuri da ka bari inda ake bautan Allah. Wa akwabun mawdu'a, da kofuna a jijiye na ruwan. Yanzu ka zo zaka sha ruwa, farkon abin da zai taso maka kofin shan ruwa. To ga sunan. Wa namariqu masfufa, ga matasan kai. An watse su ga sunan ko ina kawai in ka zauna ga ni'ima ga menene, in za ka dafa ba sai ka je can ba ka ɗebo, nan ma ga sunan, nan ma ba mai suna ka ne kai kadai. In kana neman abokanka lokacin kuma za a zo tun da ba aiki a can. An gama aiki a nan. Wa zarabiyyu mabthusa, da shimfiɗu. Ainihin kafet kafet manyan shimfiɗu an shimfiɗe su. Yanzu ai kaga yau in ba kun ɗauki mataki ba, ana gama karatu ana gama kaza, idan ba kun ɗauki mataki kaga yaran nan in suka ga wannan kafet, haba wani sai kaga ya dunkule kansa ƙasa ya juya ya ta rolan nan gungur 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 sai ya je can saboda daɗin kafet ɗin. Wani gaba abin da ya kamata ya sai dungure. Wani gaba abin da ya kamata sai dai ya zaɓe ya ala wannan duka shi ma wannan biyo wannan sai a ta guje-guje a cikin masallaci. Wai dan Allah tsofaffin nan in kuka ga ana guje-guje a masallaci nan ba ku jin wani baran ku. Sai gani kaɗai nake bakin ciki. Man masani. Eh? To ai ya kamata mu ɗauki mataki. Ƴaƴan nan fa ba wasu ba ne ba namu ne. Su kuma abin da suke nan kusan za ka ga kaman ba laifi ne ba, daɗi ne ya ishe su. Daɗi da ya ishe don yanzu yau ɗin nan za ka gani in an tafi in dai ba masu karatu ba maza su kai control ɗin ‘ya'yansu ba, maza wanda suke ka su kai control ‘ya'yansu ba, to shikenan an mayar da wurin guje-guje wurin abin nan saboda zarabiyu mabasusa. Sai da ce Allah ya ba mu na aljanna. Kun ga yara ku bari kwaje ku guje-gujen aljanna. Kun ji ku? Ku bari sai a lahira nan za a je guje-guje aljanna. Nan ku zauna akan ai karatun Qur'ani. Shi kaɗai ne wannan in kuka daudada shi to kuma gobe wa zai sake wanke muku?
Yadda ku duba yadda aka ci azaba. Dole an yi aiki, to mu tsare aikin. Na san kila wanda ya fi kowa jin wannan abun Muhammadu mai kafe. Ai kaga ya shiru ko bacci ke Alhaji shiru. Tun da kaga yadda yake fada har zagaya suke cewa nan wurin a sa masa interlock, ana kai mana yashi cikin masallaci, nan wurin ana sa kaza. Yanzu da ya zo ya burkuce yi kamar sai kuka, malam wannan abun da ake saka ya yage. To yanzu ya ce Muhammadu me ni ka ba ka ci min lokaci kawai ka ci a sayo wani. Ce shi kenan ya yage, har rikici ake da mata in nasu suka yaga shi sai su laɓaɓa ba kwaye su ɗauke na maza. To za a dinga sa masa alama ce wannan na maza ne, duk in aka kuskura aka ga na maza a naku to kun ɗauko, sai su ɗauko ya gagge ko Muhammadu, sai su ɗauko ya gagge nasu sai su yar a can, sai su ɗauke wannan sabo su sa. To duka a dinga duba, a dinga sayowa. Alhamdulillah akwai kuɗin saye. Mun samu ne ma arziki ne a taka shi har a yaga shi ashe da jama'a. A taka a yaga, amma dai a daina zuwa da takalmi a kai. Yawwa, in dai kafa abun da aka tako to a tako a ajiye takalmi a ƙasa don Allah, a hawo kan wani abun a gurza shi sosai har ya yage, mu kuma sake sai wani a sa. Kuɗi na nan Allah ya ba da su, wanda dai za a sayo kuɗin sayan wannan akwai su. Eh, amma kada a yi almabazzarancin a ɓata shi saboda kaza, domin in aka shigo da wannan yashin share wurin na ɗan ba da wahala. Ai ya kamata mu rage, mu rage, ba za mu iya yin alkamalu lillahi, amma dai a rage, a rage, a samu a ɗan daɗe ana amfani da shi. Amma yara do Allah, duk mai yara, malamin da ke da yara, wane ne ke da ke yara, ana tashi in karatu za ku yi kusa su wallahi. Idan ba karatu za ku yi ba kun tashi sai yau ku tafi gida ba karatu. So kuma waɗanda kullum suna nan akan wani aikin, kada ku bari, kila hanyar da za ku samu rahama kenan, hanyar da za ku samu aljanna, ce to shikenan an tashi kowa gida, an tashi kowa gida. Inda akwai yaran da ba su da abun nan ɗinsu, amma kan mu ba su suna jin daɗin wannan guje-guje tit su ga wannan ya kullo ta nan, wannan ya zame ta nan, wannan ya zame ta nan, kai wallahi abun babu daɗi a masallaci haka bai dace ba. Na kawo ƙarshe zarabiyu mabasusa sai zo mana daidai zarabiyu ba irin nan naku ba, a ci gaba da wahalan yawa a wanke can ba dotti babu dauɗa kawai, kuma ga sunan iyakaci. Ai Allah ya kai mu aljanna ko ba komai kwai guje-guje a ciki yara. Ha? Ina suke ne? Suna ɗan ba mai bacci a ciki. Ce to na aljanna ya fi wannan. Kuma tsaya mai aiki, a daina ƙarya, a daina cin amana, a daina zalunci, a daina kaza, mu samu aljanna a can, mu sha guje-guje mu a can. Ba wanda zai ma faɗa aljanna. In kana da aboki zaka je ka neme shi duk inda yake a aljanna, yau ne kake nema. Ai an ce aljanna suna gari kaza, can ka je gari kaza ka je ka tsokano shi. Da haɗu lokacin ga kayan da ba zunubi a can, daga a ci a sha. Wankan ma sai ka ga dama kawai wankan dauɗan kamar ƙanshi take. In kana son wankan ga wurin wankan, kai ta wanka, kai ta wanka, kai ta wanka, kai ta kwalliya, kai ta kwalliya, kai ta kwalliya. Da kaya kala kala, in ka cire kayan ka zubar nan zai ɓace. Ba sai ka yi shara ba. Mai inji zai huta a can. Ka gama shara ka iya duniya. In an je can maganan inji sai dai in kana so a lahira sai ka yi shara, sai Allah ya baka inji can ka kai ka wani daji kai ta sharar ka. Ko? Tunda an ce mujahidi shi na son ko a lahira a kai shi inda akwai wurin ajiyar makamansa, kayan tarihinsa. Ya ɗauki takobinsa ya duba wannan shi ne aka yi kaza, ya ce kai wannan zai da ya ɗauko ko karasa ya juya ya ce kai wannan Allah a koma duniya mana mu sake yaki. Kowa ya je aljanna bai fatan dawowa sai mayaki. Shi kuma zai ce a koma lahira, ya ga kayan fashe-fashe, ya ga kayan harbe-harbe, ya ga kayan kai Allah a koma duniya ga wannan abun nan, irin wannan bindiga ba ta hukin.
Kana cikin harbi lokaci ta yi hukin haba sai dai ka taka da gudu ka yar. Amma a can ba ta hukin ga ta nan ka yi ka yi ka je sai ka Allah koma duniya. Sai da ai in an shiga ba a fita. To kila mai injin ma ce Allah in ya ga wani injin din a lahira mai kwashe yayi mai ya ce Allah a koma duniya zan sake sharan masallaci. Ce ina an gama. Ina muke? Daga ina na taso? Na takwas. A ba na takwas sai ko? Gaskiya ne. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda mudunsa ya rashin nauyi. Ma'ana kayansa bai yi auki ba, bai yi albarka ba. Bi an rajjahat sayyi'atuhu, zunubansa suka janye ala hasanatihi. Wannan fa ummuhu hawiya. Masaukinsa, mazauninsa hawiya. Wuta ce, azaba ce, akwai daharu. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 6478. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama innal abda la yatakallamu bil kalima. Bawa kan furta kalma min ridwanillahi, na yardar da Allah, la yalqa laha bala, bai ma ba ta wani muhimmanci ba. Yarfa'uhu Allah, Allah sai ya ɗaukaka shi biha darajat. Wa innal abda, bawa la yatakallamu bil kalima, yakan furta kalma min sukhutillahi, ta fusata Allah, la yalqa laha balan, bai bata wani muhimmanci ba, ya hawi biha fi jahannama, ya faɗa jahannama ta dalilin kalma. To shikenan ainihin wannan kenan. Wa ma adraka ma hiya, ma hawiya kenan. Aka fassara hiya narun hamiya, wuta ce mai zafi kawai, shadidatul harara. Wa ha'u hiya wa lissakati, na tsayawa ne a shiru. Ainihin tathbutu sakatan, tana tabbata wasalan wa waqafan, ko wucewa za ka yi sai ka tsaya ta. Wa fi qira'a tuhzafu, akwai qira'an da ake ɗauke ta gaba ɗaya wasalan, wa tathbutu waqafan. Ka ai na ganin ba zai yi mu ƙara ba, ai ka za a haƙura suna dai ko mun yi bara mai sauka yau ba. Ba daga nan sai a bashi haka. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.